Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga wani mahayi ya bayyana bisa kan ingarman doki. Sanye cikin gagarumar shigar yaƙi ya tunkaro inda su sarkin bokaye suke tsaye. Yana mai ratsawa ta cikin gagarumar wutar da ke ci, amma bisa mamaki shi da dokin da yake kai wutar bata kama jikinsu ba. Al'amarin da ya matuƙar ɗaure wasu sarkin bokaye kai kenan kuma ya ba su mamaki. Kawai sai suka saki baki suka ƙura wa mahayin idanu. Lokacin da ya zamana tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 50 ba. A sanan ne su sarkin bokaye suka fahimci cewa mahayin ya mace ce kyakkyawa ta gaban kwatance. Lokacin da ya zamana tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 10 ba, sai budurwar ta ja linzamin dokinta ta tsaya cak. Kawai sai ta buɗe baki ta karanto waɗansu dalazamai tana mai nuna sararin samaniya da hannayenta biyu. Tana gama rufe bakinta sai wata walƙiya da tsawa suka bayyana a sararin samaniya haɗe da cida, sannan ruwan sama ya kece tamkar da bakin ƙwarya. Amma wani abu mamaki, ruwan bai jiƙa budurwar ba. Cikin abin da bai gaza daƙiƙa 50 ba, gaba ɗaya gobarar dajin da ke birnin ta mutu ƙurmus. A sanan ne jama'a suka fara dawowa cikin hayyacinsu, kowa ya shiga duba irin muguwar asarar da ya yi. A lokaci guda ruwan saman ya ɗauke duk tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Cikin alamun tsananin farin ciki mara misaltuwa, sarkin bokaye, wazirin Rufayan, sarkin yaƙi suka taka da ƙafafunsu zuwa inda budurwar take tsaye. Lokacin da suka isa dab da ita, sai suka ƙara cika da mamaki ainun. Ita dai budurwar ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, tana da kyan diri da sura tamkar ita ce ta ƙera kanta yadda take buƙata. Fatar jikinta wankan tarwaɗa ce, ma'ana ba baƙa ba ce kuma ba fara ba. A gadon bayanta tana rataye da wata zabgegiyar takwabi mai tsawo da kaifin tsiya. Shekarun budurwar ba za su haura 20 ba. Lokacin da aka isa, sai boka Dargas ya buɗe baki cikin tattausar murya, fuskarsa cike da annuri, ya dubi kyakkyawar budurwar ya ce, "Ya ke wannan jaruma ma'abociyar abubuwan ban al'ajabi, mun zo ne gare ki domin mu yi miki godiya bisa wannan gagarumin taimakon da kika yi mana na ceton miliyoyin jama'ar birninmu daga musibar gobarar daji. Sannan idan babu damuwa, muna son ki sanar da mu ko wace ce ke cikin jerin bokayen duniya. Shin akwai wani abu da kike buƙata daga gare mu har ya shigo da ke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka?" Kurjin wannan tambayoyi daga bakin sarkin bokaye Dargas, sai kyakkyawar budurwar ta bushe da ‘yar ƙaramar dariya, sannan daga bisani ta tsuke bakinta ta yi gyaran murya cikin tattausar lafazi mai daɗin sauraro ta ce, "Ya ku waɗannan sarakai, ku yi sani cewa ceton rayuwar al'ummarku a wajena tamkar taimakon kaina ne. Na san za ku yi mamakin jin na faɗi haka, amma zan sanar da ku abin da zai shafe mamakin a cikin amsoshin da zan ba ku a nan gaba. Da farko dai, ni suna na Hushiriba Bintu Ishwar, mahaifina kasurgumin matsafi ne da ya yi shura. A halin yanzu na fito ne bisa umarnin mahaifina na nemo masa maganin cutar da ke damunsa. Bisa binciken da na gudanar alar tsafina, na gano cewa maganin da na fito nema tabbas yana da alaƙa da musibar da ta addabe ku ta gobarar daji. Don haka nake so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kowanne mu ya amfana. Ina nufin ba ni gishiri na baka manda domin duka mu samu tsira." Sada Wushiriba ta zo daidai nan a zancenta. Sai sarkin bokaye Dargas ya dube ta cikin farin ciki mara misaltuwa ya ce, "Ya jaruma ma'abociyar abubuwan ban al'ajabi, tabbas mun yi matuƙar farin ciki da bayyanarki a cikin wannan birni. Akwai buƙatar a kai ki masauki ki samu hutu ki yi kalaci, sannan daga bisani sai mu tattauna.
Ko da ji wannan batu daga bakin sarkin bokaye, sai Ushiriba ta gyaɗa kai alamun gamsuwa. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai sarkin bokaye ya yi wa wani badakare inkiya ɗaya da hannu. Take badakaren ya zaburi dokinsa ya shige gaba yana mai wa jaruma Ushiriba nuni da ta biyo bayansa. Ba ta da wani jinkiri ba, Ushiriba ta sakar wa dokinta linzami ta mara masa baya. A sannan ne sarkin bokaye ya dawo da dubansa ga waziri, ya dube sa cikin ladabi ya ce, "Ya shugabana, shin me ka fahimta game da wannan baƙuwar jaruma Hushiriba?" Ko da ji wannan tambaya, sai waziri ya nisa sannan ya ajiye zuciya ya ce, "Ya sarkin bokaye, kai sani cewa duk da irin taimakon da Hushiriba ta yi mana ba zai saka mu saki jiki da ita ba. Lallai akwai buƙatar ka gudanar da bincike bisa lartsafinka domin ka tabbatar, kuma wajibi ne mai martaba sarki ya san da wannan al'amari." Da ji wannan batu sai sarkin boka ya ce, "Maganar ka haƙƙun take. Ya kai waziri, zan zartar da duk abin da ka umarta." Daga wannan batu ne kowa ya kama gabansa. Waziri ya wuce zuwa cikin gidan sarauta. Sarkin bokaye da sauran 'yan uwansa bokaye suka durfafi ɗakin sirri domin gudanar da bincike game da jaruma Hushiriba. To masu sauraro, mu koma birnin Tehran, wato birnin jaruma Abidatul Auliya. A can birnin Tehran kuwa, tun sa da sarauniya Abidatul Auliya ta gana da Boka Shubairu, wanda ya bayyana gare ta cikin surar kyakkyawan tsuntsu, sai ta kasance a koyaushe cikin zakuwa take domin ta ga cewa ranar tafiya zuwa dajin Baitul Shamshan ta zo domin saduwa da jarumi Hubairu, sarkin sadaukai. Ɓangare guda kuma zuciyarta cike take da tsananin begen saurayi Shubairu. A kowane dare sai ta zauna a harabar turakarta tana kallon inda saurayi Shubairu ya bayyana. A kowane dare sai ta zauna a harabar turakarta tana ta kallon inda saurayi Shubairu ya bayyana a gare ta, tana mai karanta waƙoƙin so da bege. Kaico, hakika so shine shammatar zuciya. Tabbas Abidatul Auliya ta kamu da tsananin ƙaunar Shubairu wacce ba za ta misaltu ba. Kuma wani abin mamaki shine raɗaɗin da ciwon ta ke yi mata sai zamana tana samun sauƙi. Hakika so yana tasiri matuƙa wajen ba wa jikin ɗan adam wata garkuwa ta musamman. Wannan shine abin da ya faru ga sarauniya Abidatul Auliya da ke birnin Tehran. Al'amarin su saurayi Huzumal kuwa, sai da suka shafe tsawon kwanaki 3 a cikin gidan tsira tare da yaro Humair Makaho. Tsawon wannan lokaci da suka shafe a cikin gidan, duk wani abu da suke buƙata na sha'awar rayuwa da sun buƙace shi sai su ga ya bayyana gabansu. Kuma a tsawon wannan lokaci shakuwar soyayya ta ƙara kulluwa ainihin tsakanin jaruma Husnaila da saurayi Huzumal. A ranar kwana na 3 ne da la'asar sakaliya su Huzumal suka kammala shiri domin ci gaba da gudun tsira domin tserar da rayuwar yaro Humair. Bayan sun kammala shirin ne sai saurayi Huzumal ya goya yaro Humair a gadon bayansa, sannan suka durfafi wata ƙofa ta musamman cikin gidan domin su fita. Lokacin da suka isa bakin ƙofar sai suka tarar da ƙofar a garƙame, babu alamun wajen da za a buɗe ta. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinsu kenan ainun suka shiga dogon nazari. Suna cikin wannan hali ne kwatsam babu zato babu tsammani sai suka ji wani aljani ya bayyana a gare su, ya faɗi ya yi sujada. Aljanan ya kasance gabjejen ƙato mai tsawo da kwarjini. Yana da fuka-fukai guda 4 da jela guda ɗaya. Yana da ƙwala-ƙwalan idanu jawur tamkar garwashin wuta. Hancinsa kuwa a shafe yake tamkar ba da shi yake shakar numfashi ba. A haɓarsa yana maƙale da dogon gemu farisol mai tsawon kamu 4. Hakika wannan aljini ya cika mai ban tsoro gami da muni. Su kansu su saurayi Huzumal a matsayinsu na zaratan jarumai sai da suka firgita da suka yi arba da aljanan. Aljanan ya ɗago da kansa sama ya dube Huzumal da Sunaila, ya buɗe tafkeken bakinsa mai kama da ƙofar gari, sannan ya ce cikin kakkausar murya, "Da farko dai sunana Marhutul Azab, kuma ni ne hadimin da ke kula da wannan gidan tsira fiye da shekaru 7,000. Ya ku waɗannan bil'adama ma'abota gudun tsira, ku yi sani cewa na bayyana gare ku ne domin na fitar da ku daga cikin wannan gida na kai ku inda kuke buƙata a faɗin duniya." Ku da wannan batu daga bakin aljani Marhutul Azab, sai Huzumal da Sunela suka cika da mamaki. Sunela ta ce, "Ya kai wannan aljani, hakika mun yi farin ciki mara misaltuwa bisa taimakon da za ka yi mana.
Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Ina so ka yi sani cewa tafiya da mu abu ne mai matuƙar wahalar gaske da zai jefa rayuwarka cikin tsaka mai wuya. Ina ganin abin da zai fi kawai shine ka nuna mana hanyar da za mu fita, kai kuma ka ci gaba da gadin wannan gida kamar yadda ka saba. Kurci wannan batu daga bakin Sunaila, sai aljani Marhatul Azab ya bushe da ‘'yar ƙaramar dariya mai kama da ninyar doki, sannan ya ce, "Ya ku waɗannan bil'adama, ku yi sani cewa fiye da shekaru 2000 na san da labarin bayyanar ku a cikin wannan gida da ma abin da zai kawo ku nan ɗin da kuma abin da za ku tafi nema. Bisa al'adar wannan gida, kowane mai gadi zai shafe tsawon shekaru 4,000 ne cif, kuma yau ne shekarun kammala aikina suka cika, na samu ‘yanci, zan iya shiga ko'ina a duniya. Babban muradina shine na sadu da jarumi Hubairu, sarkin sadaukai, wanda shine kuka fito nema. Tsawon shekaru da yawa na shafe ina jiran zuwa ranar da zan sadu da ku domin na cika burina na ceto rayukan al'ummar ƙabilarmu, wanda halin yanzu ruhukansu ke ajiye a cikin fadar sarkin bokayen duniya Durusul Fannar, a bisa cikin wata akwatu ta baƙin ƙarfe. Kowace rana sarkin bokayen duniya sai ya tsafe ruhukan ƙabilarmu da wani sinadarin sihiri. Da zarar ya kammala sihirin, waɗannan ruhukan za su koma nasa, ma'ana kenan zai zamo cewa yana ɗauke da rayuka guda 40,000. Kowane ruhi guda ɗaya zai shafe shekaru 4,000 kafin ya mutu. Babban burin sarkin bokayen duniya shine ya ci gaba da rayuwa da waɗannan ruhukan, ba zai mutu ba har abada, zai ci gaba da kasancewa sarkin sarakai. Bisa binciken da na gudanar bisa halar tsafina, na gano cewa babu wani maluki da zai iya zuwa fadar sarkin bokai ya ceto ruhukan kabilar mu face sarkin sadaukai Hubairu. Babu wani abu da zai iya buɗe wannan akwatin bakin ƙarfen face zoben sihirin da ke hannun jarumi Hubairu, kuma zoben ne zai karya sihirin da ke jikin ruhukan kabilar tamu har ya dawo zuwa gangar jikinsu su ci gaba da rayuwa kamar kuwa. Sa'ad da aljani Marhatul Azab ya zo nan a zancensa, sai hawaye suka zubo daga idanunsa, al'amarin da ya matuƙar ba wasu saurayi Huzumal tausayinsa kenan. Huzumal ya dube sa cikin matuƙar damuwa ya ce, "Ya kai Marhatul Azab, ka yi sanin cewa hakika labarinka akwai ban tausayi, duk da ka ba mu shi a taƙaice. Ina mai tabbatar maka da cewa ni da abokiyar tafiyata za mu taimaka maka, mu sadaka da jarumi Hubairu sarkin saraukai, tunda dukkan buƙatar mu kusan iri ɗaya ce." Kurji wannan batu, sai farin ciki ya lulluɓe zuciyar Marhutul Azab, ya buɗe baki a karo na uku ya ce, "Ya ku abokanan tafiya, ku yi sani cewa ina farin cikin sanar da ku cewa ina ɗauke da dukkanin taswirar fadar sarkin bokaye, wacce babu wani maluki da zai shiga wannan fada face yana tare da taswirar. A halin yanzu na san cewa kowa ya ɗora idonsa a kan taswirar, wacce ko shi kansa sarkin bokaye bai san cewa ina ɗauke da wannan taswira ba. Tsawon shekarun da na shafe ina gadin gidan tsira domin na mallaki wannan taswira ne. Na ji a jikina cewa wannan tafiya tamu cike take da nasara. Tun da gashi muna tare da taswirar fadar sarkin bokaye da kuma yaro Humair Makaho, wanda shine kaɗai a faɗin duniya ya iya magana da yaren ƙabilar Hubairu sarkin sadaukai." Sa'ad aljani Marhutul Azab ya zo nan a zancensa, sai kowa ya cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Marhutul Azab ya shimfiɗa gadon bayansa. Huzumal goye da yaro Humair da Sinela suka hau suka zauna. Sannan Marhutul Azab ya yunkura ya tashi zuwa sararin samaniya, yana mai keta gajimare cikin matsanancin gudu, tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Wannan shine abin da ya faru tsakanin jaruma Husnaila da saurayi Huzumal a cikin gidan tsira domin tsirar da rayuwar yaro Humair Makaho.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.